Ba Cikina Ba Ne, littafi na huɗu kuma littafi na ƙarshe da yardar Allah. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, mai kowa mai komai. Allah kai daɗin tsira ga Annabi Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam da ahalihinsa da sahabbansa. Ba Ciki Na Ba Ne, littafi na huɗu kuma littafi na ƙarshe, littafin Maman Misaddiq. Ni kuma mai karanta muku littafin ba kowa ba ne, Abban Mahamud ne. A littafi na uku mun tsaya ne wajen da da gudu Safina ta shiga banɗakin falo ta fara amai. Miƙewa Rahama ta yi, ta yi wani uban ashar, sannan ta ce kadda ya Safina ciki ne da ita. A nan muka tsaya a littafi na uku. A littafi na huɗu kuma ga ci gaban labarin. Labarin kenan, bari mu tsindima cikin labarin. Miƙewa Rahama ta yi, ta yi wani uban ashar, sannan ta ce kadda ya Safina ciki ne da ita a cikin gidan nan. Ai wallahi ƙarya kike, baki isa ba. Tana ƙarasa maganan ta ƙarasa inda take tsaye. Safina kuwa amai ta yi sosai, don duk abin da ta ci sai da ta amar da shi. Sannan ta ɗago jajayen idanta ta kalli Rahama, sannan ta ce, ƙwarai ko ciki ne da ni, ko wani abu ne? Rahama matsowa ta yi kusa da Safina, sannan ta ce, ai ko baki isa ki haifi wannan cikin ba, sai na zub da shi yau ɗin nan. Tana gama faɗin haka ta kai wa cikin naushi. Da sauri Safina ta riƙe hannunta ta murɗa har sai da Rahama ta saka ihu, duk da Safina ba ta jin daɗin jikinta. Sannan ta ce, ke ki dakata, ni za ki sa hannu ki ce za ki daka? To ki sani wallahi baki isa ba, kar ki ƙara gangancin sa hannunki a jikina. Tana gama faɗin haka ta juya ta wuce ɗakinta, ta bar Rahama baki a buɗe. Safina tana shiga ɗakinta ta kwanta akan gado don wani zazzaɓi ne yake son kama ta. Rahama kuwa zama ta yi a wajen ta yi kuka sosai don wannan babbar masifa ne a wajenta, amma kuma babu komai, za ta yi maganin abin. Ɗakinta ta koma ta ɗauki wayarta ta kira mahaifiyarta a waya, tana ɗauka ta fashe da kuka tana cewa, "Momi, wallahi ciki ne da ita, yanzu ma haka a gabana ta gama amai, kuma ita da bakinta take faɗa min." Ciki fa, da gaske kike Rahama? Eh momi. To ki yi haƙuri ki daina kuka, na san abin da zan yi miki, ki kwantar da hankalinki, gobe zan aiko miki da sako, zan yi miki bayani ta waya. Sai a lokacin ne ta ji daɗi sosai, sannan ta ce, yauwa momi, na gode sosai, shi yasa nake son ki, ina jiran wannan saƙon. Bayan nan kuma suka yi sallama. A ɓangaren Hindu kuwa, Hindu tana komawa gida ta sanar da Hajiya Fatima cewa Safina ciki ne da ita, ita ma ta yi murna sosai da wannan kyautar da Allah ya yi musu. Nawaf bai dawo gida ba sai bayan sallar magariba, dan da ya tafi ofis aka ba su wasu ayyuka, sai da ya gama sannan ya samu ya dawo. Ko da ya zo a kwance ya samu Safina jikinta ya ɗau ɗumi sosai. Da sauri ya ƙaraso wajenta yana cewa, sorry sweetheart, wallahi wasu ayyuka ne suka riƙe na a ofis, kin ci abinci ne ki sha magani? Cikin rawar murya ta ce da shi, a ayaye Nawab, ba zan iya cin komai ba, ka bar shi sai an jima. Kallon ta ya cike da tausayi sannan ya ce, ki yi haƙuri ki taɓa koda kaɗan ne. Sake cewa ta yi, a ayaye Nawab, amai yake sani kuma yanzu ma babu komai a cikina. Da sauri Nawab ya ciro wayarsa ya fara neman Dr. Sabir, yana ɗauka ya ce da shi, hello Dr. Sabir, don Allah ka zo, jikin Safina ne ya ƙara tashi kuma amai yana damunta sosai. Amsa masa yi da cewa, to babu matsala, zan taho mata da maganin da zai tsaye mata da aman. Yana gama faɗin haka ya katse wayarsa. Nawab yana zaune ya saka mata ido yana kallanta, ƙarar wayarsa ce ta sa shi ɗauke idon nasa akan nata. Yana ɗauka ya ce, hello Dr. Sabir ne, ina falo. Ya ce, okay, ga mana fitowa. Yana kai shi wayar tasa ya ce da Safina, sweetheart, ki tashi mu je, Dr. Sabir ya zo. Da ƙyar ta miƙe, Nawaf ya riƙe hannunta sannan suka fito falon. Bayan sun fito falon ne sanni yake yi mata sannan ya ce, ta ci abinci ne? Ya tambayi Nawaf. A'a wallahi bata ci ba, ba za ta iya ba. Kallanta yayi sannan ya ce, ki haƙuri ki taɓa koda kaɗan ne, ba zai yi ki sha magani ba ki ci abinci ba. Ita dai shiru ta yi tana kallon su don wani bibbi take ganin su tsabar yunwa da take ji. Dr. Sabir ne ya ce, kai Nawaf, ka je ka kawo mata abin da za ta ci ko kaɗan ne. Da sauri Nawaf ya miƙe ya zuba mata abinci a plate da ruwa, ya zo ya zuba mata a gabanta. A hankali yake bata tana ci har ta gama ci, sannan ya karɓi wannan maganin ya bata ta sha. Dr. Sabir ne ya ce, to yanzu ka zauna da ita a nan, idan ta ji sauƙi sai ta kwanta, amma kar ta kwanta yanzu, idan ba haka ba maganin ba zai yi aiki ba. Ya ce, to na gode sosai da wannan kulawarka, Allah ya bar zumunci. Bayan nan kuma ya masa sallama ya tafi. Duk wannan abin da ake yi a idan Rahama, domin ta laɓe tana ganin su, cewa take yi, wato har wani lallaɓa ta yake yi ko, to wallahi duk zan yi maganin ku. Tana gama faɗin haka ta fito falon. Kallon su ta yi sannan ta ce, sannan mijin Hajiya, sannan mijin Hajiya, sai abin da ta ce, dan na ga har abinci kake bata a baki, ta riga ta asirce ka tsaf. Murmushi yayi mata sannan ya ce, eh ki sani ba kowa ba ne yake iya asirce mutum, shi yasa ke kika gagara asirce ni. Ba ƙaramin haushi maganar ya ba wa Rahama ba, hakan ne yasa ta cewa, eh shi yasa aka zo maka da shege gidanka, aka ce naka naka ne ka yadda da shi, amma kuma ga wanda yake halak malak ɗinka amma ka ki amincewa da shi. Tana magana tana nuna cikinta.
Kallon ta yayi daga sama har ƙasa sannan ya ce, "Wato kina son tonawa kanki asiri kenan? To bari ki ji, kar ki sake kira min da ɗana shege, wanda ke shegen na jikinki, daman kuma ya riga da ya amsa sunansa. Amma kar ki ƙara kuskuren kira min da ɗana shege. Duk ranar da kika ƙara kiransa da shege, to ranar zaki gane baki da wayo." Yana ƙarasa maganan yana nuna ta da yatsa. Rahama ta ce, "Haka kace ko? To wallahi kai da wannan 'yar iskar sai na yi maganin ku, don ku ba komai bane wallahi." Tana gama faɗin haka ta fice ta bar falon. Safina dai ta zauna tana jin su, don ita gaba ɗaya ma sun rikirkita ta. A cikin zuciyarta cewa take yi, "To cikin Rahama daman ba na Nawab bane, to na waye?" Ta tambaye kanta da kanta. Sai kusan misalin ƙarfe 10 suka samu suka koma ɗaki suka kwanta. Washe gari Safina ta samu sauƙi sosai don ta ji ƙarfin jikinta, har ta shiga kicin ta ɗora musu abinci. Hajiya Saratu kuwa ƙarfe 6 na safe ta tafi wajen boka don karɓo wannan maganin da zai zubar wa Safina ciki. Ko da ta je ta yi mashi bayani, wani ƙullin magani ya bata, ya ce a zuba mata a abinci ko a jus, idan ta ci ta ko ta sha to shikenan cikin ya zube, ita da ciki har abada. Wani daɗi ne ya lallaɓa Hajiya Saratu. Ta ce, "To boka, godiya muke." Ta ciro wasu kuɗi masu yawa sannan ta bashi. Tana komawa gida ta ba wa Hanifa akan ta kaiwa Rahama, kuma tana kaiwa ta dawo kar ta zauna ba musu ko ta karɓa ta kama hanyar tafiya gidan Rahama. Bayan ta isa gidan Rahaman ne da Safina suka fara haɗuwa, sannan suka gaisa cikin mutunta juna, sannan ta wuce ɗakin Rahama. Tana shiga ta same ta a kwance. Rahama tana ganin Hanifa da sauri ta tashi zaune tana jin daɗin ganinta. Bayan sun gaisa ne sannan ta ɗauki wannan ƙullin maganin ta bata, ta ce, "Gashi in ji momi." Amsa mata ta yi sannan ta ce, "Yauwa ƙanwata, na gode sosai da kika kawo min wannan abin." Kallanta Hanifa ta yi sannan ta ce, "Anti, dan Allah me zaki da wannan abin?" Wani kallo ta yi mata sannan ta ce, "Ina ruwanki da abin da zan yi da shi? Ba na son gulma fa." Kallanta Hanifa ta yi sannan ta ce, "Allah ya baki haƙuri, ni tafiya ma zan yi. To Allah ya kiyaye hanya." Haka Hanifa ta fita tana tar da halin momin su da kuma antin nata, dan duk ta san abin da Rahama take yi da hannun momin nasu a ciki. Miƙewa Rahama ta yi ta nufi kicin ɗin Safina. Abinci Safina ta ci, abinci Safina ta zuba za ta ci a plate, sai ta ji ƙarar wayarta yana ringi. Da sauri ta bar abincin ta je ɗaukan wayarta ta. Shine Rahama ta fito ta ga wannan abincin, ta ɗauki wannan ƙullin maganin ta zuba, sannan ta fita da sauri. Tana fita sai ga Safina ta fito, ta ɗauki plate ɗin abincin ta fito falo da shi. Tana zuwa ta zauna ta ajiye abincin a gabanta, amma ina zuciyarta sai fa marmarɗa take yi, alamu dai ba ta son cin ƙamshi, ba ta son ƙamshin abincin. Haka dai ta ɗan ɗauki abincin a cokali ta ɗiba za ta kai bakinta, sai ga amai ya dawo da shi. Aiko nan da nan aman ya wanke mata jikinta, don ko tashi ba ta yi a wajen ba, aman ya wanke mata jikinta. Jikinta rawa yake idan babu ƙarfi ko kaɗan. Haka ta miƙe ta fara gyara wajen. Kafin ta gama ta ɗan ɗibi lokaci sosai don zazzaɓi ne yake son rufe ta. Tana gamawa ta koma ɗaki ta yi wanka sannan ta samu ta kwanta. Rahama kuwa duk abin nan da ya faru a gabanta duk tana kallanta, cewa take yi, "Ai wallahi baki isa, ai wallahi Safina baki isa ba, kin yi kaɗan, don wannan shegen cikin naki ke mun zub da shi, yar iska." Tana gama faɗin haka ta ɗauki kiɗin motarta, ta ɗauki hijabinta ta fita, bata tsaya a ko'ina ba sai gidansu. Bayan ta isa gidan nasu ta yi sa'a mahaifinta ya fita baya nan, da sauri ta ƙarasa ɗakin mahaifiyar tata. A kwance ta samu mahaifiyar tata tana bacci, a bakin gado ta zauna sannan ta ce, "Momi, ki tashi." Ina momi nata bacci take yi kawai abinta. Hannu hannu Rahama ta ɗaga ta labta a mahaifiyar ta duka, sai da ya sa Hajiya Saratu miƙewa da sauri tana cewa, "Wannan wani ɗan iska ne?" Rufe bakinta ta yi ganin Rahama ne sannan ta ce, "Ah, yar momi, lafiya na ganki yanzu?" Kallon momin nata ta yi sannan ta ce, "Ina ku lafiya momi, wannan yar iskar har yanzu bata ci wannan maganin ba. Tana sawa a gabanta ta amar da shi, yanzu ta bar abincin." Ajiyar zuciya Hajiya Saratu ta yi sannan ta ce, "Kar ki damu, idan dama ta ki za mu koma hagu, za mu yi mai gabaki ɗaya mu kashe ta kawai mu huta." Kallon ta Rahama ta yi sannan ta ce, "Momi, kina ganin babu matsala idan muka kashe ta?" "Kar ki damu, babu wani matsala idan har baki bace zaki tona mana asiri." "A'a momi, ba zan tona mana asiri ba, idan har na tona mana asiri ai na kashe kaina. To kar ki damu, gobe boka zai fara mana aiki, komai zai daidai." Dariya Rahama ta yi sannan ta ce, "Yawa momi, na gode sosai, wallahi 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 kina so na." Hajiya Saratu ta ce, "To idan ban so ki ba wa zan so?" Haka dai suka zauna suka ci gaba da hirarsu da kuma yadda abin zai kasance. Saboda Safina tana kwance ta rasa me yake yi mata daɗi, sai ga Nawab ya yi sallama ya shigo. Da sallama yake yi shiru shiru shiru, babu ba wanda ya amsa masa. Hakan ne ya sa shi shiga ɗakin Safina. Da sauri ya ƙarasa wajenta yana cewa, Har yanzu jikin ne? Kallonsa ta yi sannan kallonsa ta yi da jajayen idanunta, sannan ta ce, "Zazzaɓi ne yake damuna, yaya Nawab." Subhanallahi, ki tashi mu je ki sha magani, kin ci abinci ne? Jijjiga masa kai ta yi da alamu a'a. Ce mata yi, "Me yasa baki ci ba?" Yaya Nawab, ba zan iya ci ba, amai yake sani. To me kike son ci? Ya tambaye ta. Shiru ta ɗanyi, sannan ta ce, "Yalo nake son ci." Okay, idan na kawo miki zaki ci? Eh, zan ci. To ki kwanta, yanzu zan je in dawo, bari na shiga ɗakin Rahama. Yana gama faɗin haka ya miƙe ya fita. Ko da ya je ɗakin Rahama bai same ta ba, ya fito falo ya dudduba ta bai same ta ba, duk inda ya san zai same ta bai same ta ba. Yana mamakin halin Rahama a zuciyarsa, yana mamakin halin Rahama, cewa yake yi, wannan wace irin mace ce wacce bata san mutuncin kanta ba, bare kuma na aurenta. A haka ya tafi yana tar da halin Rahama, a haka har ya karasa wajen mai soyalan, ya soyalan ya dawo. Babu laifi ta ci, sannan ta sha magani, suka zauna a falo yana yi mata hira. Har mangariba Rahama tana gidansu tana zaune kamar wacce bata da niyyar komawa, sai Hajiya Saratu ne ta ce mata, "Yar momi, ba za ki koma gida ba ne? Dare fa yayi." Eh momi, yanzu zan tafi, ina tunanin abin da zan yi musu ne dan bana so na bar su su ji daɗi. Hajiya Saratu ta ce, "Haka ne yar albarka, daman duk wani hali na kin riga kin gaje shi, shi yasa nake son ki wallahi. Ki tabbatar da kin musu walakanci wanda ba za su taɓa mancewa da su ba, wanda ba su taɓa mancewa da shi ba, kuma idan ta kama ma ki wa duka wa yar iskar." Dariya Rahama ta yi sannan ta ce, "Yawa mami, wallahi kin yi a rayuwa, duk wacce bata same ki a uwa ba bata yi dace ba." Haka Hajiya Saratu ita ma ta yi dariya sannan ta ce, "To yar albarka, ki tashi ki tafi, kar wannan jarbabban mahaifin naki ya dawo ya same mu. To mami, yanzu kuwa zan tafi." Haka suka yi sallama ta tafi hankalinta a kwance. Nawab ya ɗauki Safina ya ɗora ta akan cinya yana ta lallashinta kamar wata ƙaramar yarinya. Rahama ce ta bankaɗo ƙofa, ko sallama babu, ko kallon inda suke bata yi ba, ba su yi ba, ta wuce hanyar ɗakinta. Nawab ne ya ce da ita, "Ke daga ina kike?" Ya tambaye ta. Wani kallo ta yi mishi sannan ta ce, "Daga inda ka aike ne nake." Ke ni kike faɗawa haka? Eh, an faɗa maka ko za ka yi wani abu ne? Rahama, ni kike faɗawa waɗannan maganganun banzan ko wani abu ne ya same ki? Kai ni kake cewa mahaukaciya ko? To wallahi ba zan yadda ba sai na nuna maka haukata. Tana gama faɗin haka ta shiga kicin. Bata daɗe da shiga kicin ba ta fito hannunta ɗauke da wuƙa tana cewa, "Wallahi yau sai na nuna maka bani da hankali." Ai kuwa wajensu ta tunkaro da wuƙan a hannunta. Nawab ne ya ce da Safina, "Miƙe ki shiga ɗaki, dan yau wannan ta zo gidan nan bata da hankali." Kan ya rufe bakinsa sai ga Rahama ta ƙaraso inda suke. Yanka ta kai wa Safina, da sauri Nawab ya tare da hannunsa, ta yanke shi a hannunsa. Da sauri Nawab ya tura Safina cikin ɗaki sannan ya juyo wajen Rahama. Wasu tagwayen mari ya kai mata har sau uku sannan ya ce, "Daman baki da hankali ban sani ba, Rahama. To tun da wuri ki bar min gidana, idan kuma ba haka ba wallahi na lahira sai ya fi ki jin daɗi." Cikin kuka da zafin marin da ya mata sannan ta ce, "Wallahi ba zan bar gidan nan ba sai dai in gawata za ka cire." Haka ta juya ta shige ɗakinta. Baki ya buɗe Nawab yana kallonta don shi Rahama har ta fara bashi tsoro. Haka ya koma ɗaki, zuciyarsa tana yi mishi zafi kamar za ta fashe. Washe gari Rahama bata fito ba har sai da Nawab ya fita ya tafi ofis sannan ta fito. Ko da ta fito tana jiran Safina, amma ina, ko hala ko motsin ta babu. A haka har ta haƙura ta koma ɗaki ta kwanta bacci. Hajiya Saratu ta je wajen boka ta yi mishi bayanin komai abin da suke so a yi musu. Aiko nan da nan ya kama aiki akan Safina. Wani bakin hayaki ya fara tura mata, ita kuma tana kwance ta ji wani abu yana zagaye ta. Addu'a take yi, duk abin da ya zo bakinta yi take yi a hankali, tun tana jin abin har ta zo ta daina ji. Boka ne ya ce da Hajiya Saratu, "Gaskiya wannan aikin ba zai yiwu ba, don wannan yarinyar ta dage da addu'a, sai dai mu yi mata wani abu kafin mu samu nasarar kashe ta." To boka, hakan ma yayi min, na ji daɗin haka, to ina so na ga an canza mata halitta. Wani dariya boka yi sannan ya ce, "An gama." Haka ya ci gaba da wasu tsafe-tsafensa, ya daɗe yana yi sannan ya ce, "Komai ya daidai, ki tashi ki tafi." Haka Hajiya Saratu ta miƙe ta tafi. Safina tana barci ta ji wani abu yana damunta, Ta ji jikinta yana yi mata ciwo, amma ina bata damu ba saboda ta san bata jin daɗin jikinta. Abin ya dame ta ne yasa ta buɗe idonta. Tana buɗewa ta ga wani baƙin abu yana shiga jikinta. Addu'a Safana take yi sosai dan gaba ɗaya ta fara fita daga cikin hayyacinta. Shi ko wannan abin yana ta yawo a jikinta, ya kasa shiga cikin fatar jikinta. Tsabar addu'a da Safana take yi. Hakan ne wannan abin ya ga babu damar shiga jikinta yasa ya koma wajen bokan. Sai da Safana ta ji sauƙin wannan masifa sannan ta miƙe ta nufi banɗaki, ta miƙe ta nufi banɗaki don yin alwala. Duk da ta miƙe, amma ina, addu'a take yi a cikin zuciyarta saboda shine makamanta. To ƴan uwa musulmi maza da mata, ku duba ku ga yadda Safana ta riƙe addu'a wanda shine ya tsare ta daga shiga masifar Rahama da Hajiya Saratu. Ku sani fa, da ba dan wannan addu'a ba da yanzu babu ita a cikin doron duniyan nan. Addu'an nan ita ce ta cece ta daga hannun azzaluman mutanen nan. To ƴan uwa, mu riƙe addu'a domin ita ce maganin duk wata masifar da za ta tunkaro mu. Allah ya tsare mu. Amin. Alwala ta yi sannan ta fita ta fara alwala ta yi sannan ta fita ta fara sallah, wanda ita kanta bata san adadin sallar da ta yi ba. Bayan ta idar ne ta zauna tana addu'a, ita ce bata tashi ba sai bayan sallar la'asar ta tashi za ta ɗora abinci. A ɓangaren Hajiya Saratu kuwa, Hajiya Saratu tana komawa gida ta ɗauki wayarta ta kira Rahama, tana faɗa mata duk abin da suka yi da boka, kuma Safana halitta za a canza mata. Wani tsalle Rahama ta yi sannan ta ce, "Kai, amma na ji daɗi momi, baki taɓa faɗa min abin da na ji daɗinsa kamar wannan ba." Hajiya Saratu dariya ma ta yi sannan ta ce, "To yanzu ki tashi ki je falo ki zauna ki sha kallo, dan yanzu zaki ga abin al'ajabi." Da sauri Rahama ta miƙe ta fita zuwa falo sannan ta ce, "To momu bata fito ba har yanzu, ni kuma gani na fito." Dariyar mugunta Hajiya Saratu ta yi sannan ta ce, "To gaggawan me kike yi ne yar albarka? To ai komun dare za ta fito, ke dai kawai tana fitowa ki kira ni a waya." "To momi, zan kira ki, har zan ɗauki hotonta ma na turo miki." Haka dai suka yi hiransu sannan suka yi sallama. Rahama tana zaune tana jiran fitowar Safana, amma ina, ko alamar motsinta babu. A haka har ta gaji ta kwanta bacci. Ko da Safina ta fito falo, a kwance ta samu Rahama tana bacci. Haka ta wuce kicin don za ta ɗora tuwon samo da miyar kuɓewa ɗanya. Aiko nan da nan gidan ya cika da ƙamshin abinci. Da yake abincin ba wani mai yawa ba ne, nan da nan ta gama ta fara gyara gidan. Babu laifi, yanzu ta ji sauƙin jikinta sosai, dan bata yi tsammanin za ta yi wani aiki ba, sai gashi kuma har gyaran gida ta yi. Ko ina ta gyara a gidan sannan ta saka turaren wuta ta koma ɗakin ta nan don za ta yi wanka. Ƙamshin turaren ne ya tashi Rahama daga bacci. Mamaki take yi yadda ta ga gidan duk ya cika da ƙamshi. Cewa take yi ko dai halittar ta bata canzu ba ne, ko kuma Hindi ne ta zo ta gyara gidan, ko kuma Nawab ne, dan ba ƙaramin aikinsa ba ne. Haka dai ta yi surutun ta ita kaɗai. Ganin za ta ɓata a kanta lokaci ne yasa ta miƙe ta koma ɗakinta. Tana shiga ɗakinta, wayar ne ta fara ringi. Da sauri ta ɗauki wayan, ganin lambar mahaifiyarta ne. "Ke, ba na ce ki kira ni ba, amma kin ki kira na?" Tana mata magana cikin tsawa. "Momi, wallahi bata fito ba har yanzu, dan ni barci ma nake yi. Da na tashi kuma na ga an gyara gidan har an saka turaren wuta. Amma ki yi haƙuri, zan kira ki zuwa anjima." "Ban yadda ba, yanzu ki je ki gani, dan baki san irin kuɗin da na kashe a aikin ba ne shi yasa. Yanzu yanzu ki je ki gano min." To momi, amma kin san Nawab ya hana ni shiga ɗakin ta ko? Kuma jiya mun yi faɗa, yanzu idan ya ji wallahi zan shiga aku. "Ke ki dakata, kina nufin kina tsoron Nawab kenan? To ni umarnin yake baki, ki maza maza ki je ki duba ki gani, maza ki faɗa min." "To momi." Tana gama faɗin haka ta kashe wayarta. Banɗaki ta shiga ta yi alwala, ta fito ta haɗa sallar azahar da la'asar, duk da mangariba ta gabato kai, sannan ta wuce ɗakin Safana. Tana zuwa ta same ta a zaune a gaban miro tana tsara kwalliya, ko sallama bata yi ba ta shigo. Da mamaki take kallon ta sannan ta ce, "Ke kina nufin babu abin da ya same ki har wani kwalliya kike yi? Ai wallahi baki isa ba." Miƙewa tsaye Safana ta yi sannan ta ce, "Ban gane me kike nufi ba," ta tambaye ta. "Oke, baki gane me nake nufi ba ko? To yanzu zaki gane." Tana ƙarasa maganar ta ƙaraso wajen Safana. Ita dai Safina kawai binta take da ido da kuma mamakin abin da Rahama take nufi. Safina bata ankara ba sai ta ji wani mari a fuskarta. Da sauri Safina ta riƙe kuncinta sannan ta ce, "Rahama, ne kika mara?" "Eh, an mare ki ko zaki ra." Bata karasa ba sai ta ji saukar mari har sau biyu a fuskarta. Sannan Safina ta ce, "Ke kin isa ki shigo har ɗaki na ki ce zaki da ke ni, zaki ɗaga hannu ki da ki mare ni? To wallahi kin yi kaɗan, kuma ki gaggawan barin ɗakin nan tun kafin na miki abin da ya fi wannan."
Rahama ido da baki ta buɗe tana kallon Safina, don ita har ta fara bata tsoro. Katse ta Safina ta yi da cewa, "Ki fita min daga ɗaki," tana mata magana cikin ƙarfi. Da sauri Safina ta juya ta bar ɗakin don ita tsoron Safina ya fara. Daga sauri Rahama ta fita daga cikin ɗakin don ita tsoron Safina ya fara kama ta. Tana komawa ɗakinta ta kira Hajiya Saratu a waya, tana faɗa mata komai. Ita ma ta yi mamaki, cewa ta yi ko bokan bai yi aikin ba ne. Rahama ta ce, "Ni ma haka dai na gani, momi." To yanzu dai kin ga dare yayi, yanzu dai kin ga dare yayi, ki bari gobe zan je wajen bokan, za a yi mana mai kankat, a yi mana gaba ɗaya mu huta, za mu kashe ta ita da Nawab ɗin. Yau momi, duka a kashe su, zan fi jin daɗin haka. Kar ki damu, an gama. Tana gama faɗin haka ta kashe wayarta. Safina ta shirya tsaf cikin ƙananan kaya, riga da wando, sun yi mata kyau sosai don babu ƙarya. Sai bayan sallan mangariba Nawab ya dawo gida. Safina tana zaune a falo tana jin shigowar motarsa. Da sauri ta miƙe ta fita da gudu tana cewa, "Sweetheart, oyoyo." Da sauri shi ma ya rungume ta. "Baby na, ya jikin naki?" "Eh wallahi da sauƙi." Wani kallo ta yi mai sannan ta ce, "Sweetheart, shine ko kira na baka yi ba?" Cikin shagwaba. Da sauri ɗaukan ta yayi sannan ya ce, "Sorry baby na, sorry baby na, yau aiki ne yayi min yawa kuma wayar tawa a mota na batta." Buɗe ƙofa yayi zai shiga falon. Daidai da ya buɗe ƙofa sai ga fitowar Rahama daga ɗaki. Ita dai ta zuba masa ido tana kallon su. Nawab ganin haka ne ya sa shi ya haɗa bakinsa da na Safina a waje ɗaya ya fara kissing ɗinta. Tun Nawab yana cikin hayyacinsa har ya fara fita daga cikin hayyacinsa. Rahama kuwa kallon su kawai take yi, don ita kallon su kawai take yi. Ganin abin yana son fasa mata zuciya ne ya sa ta ta karasa wajensu da sauri, ta ja Safina a ƙasa ta faɗi, sannan ta ce da Nawab, "Kai ɗan akuya, me zan gani a wannan abin har kana wani kissing ɗinta?" Katse ta yayi ya bugi bakinta. "Daman baki da hankali, Safinan zaki ja a ƙasa? To yau ɗin nan sai kin gane baki da wayo, sai kin gane baki da wayo." Nan da nan ya sake kai mata mari sannan ya ce mata, "Ni ne kika kira da ɗan akuya? To yau zan nuna miki akuyanci." Ɗaga hannu yayi zai kai mata mari, da sauri Safina ta riƙe hannunsa ta ce, "Haba sweetheart, haba sweetheart, yaushe ne za ka tsaya kana tayar da hankalinka har kuna cacan baki da ita? Dan Allah ka yi haƙuri ka ƙyale ta saboda ni." Tana magana tana kallon Rahama. Murmushi Nawab ya yi sannan ya ce, "Baby na, na ƙyale ta saboda ke." Yana gama faɗin haka ya ɗauki Safina suka koma ɗaki. Ita Rahama da ido dai kawai take kallon su, don ita al'amarin ya fara fin ƙarfinta. Da gudu ta koma ɗakin ta faɗa a mominta, da gudu ta koma ɗaki ta faɗa kan gado tana kuka, don ita har ta manta ma da tana da ciki. Amai ta yi sosai sannan ta ɗauki wayarta ta kira Hajiya Saratu. Nan da nan ta faɗa mata duk abin da aka yi. Ce mata ta yi, "Ki yi haƙuri, komai zai zo ƙarshe insha Allahu, daga gobe ba za ki ƙara ganin su a doron ƙasa ba." A haka suka yi sallama akan sai da safe. Washe gari da asuba Hajiya Saratu ta je wajen boka tana yi mishi bayanin akan komai, sannan ya ce mata akwai wani aiki wanda yana da nasara sosai sannan kuma yana da hatsari sosai. Hajiya Saratu ta ce, "To boka, faɗa mana hatsarin su na ji, don komai bare gagare mu ba." Boka ne ya fara cewa da ita, "Idan wanda aka yi wa abin bai same shi ba, to kanku zai koma, ko da ko mutuwa ne, ko da ko hauka ne, ko kuma wani ciwo daban. Amma idan ku aka yi nasara za ku ji daɗin abin." Gaban Hajiya Saratu ne fara dukan tara tara, don ita a rayuwarta babu abin da ta tsana kamar mutuwa, amma wata zuciyar tana raya mata ta yadda ta amince babu abin da zai biyo baya sai dai nasara. Boka ne ya ce mata, "Ya dai kin yi shiru?" Cikin rawar murya Hajiya Saratu ta ce, "To boka, na amince, amma dai za mu yi nasara ko?" Dariya boka ya cikin kakkausar murya sannan ya ce, "Wannan shine kuma ban sani ba. To yanzu wani kiran aiki kike so a yi musu?" Ya tambaye ta. Hajiya Saratu ta ce, "To boka, ina so a kashe Safina da Nawab, sannan Hajiya Fatima da Hindu a haukatar da su, shi ko mahaifin Nawab a karkatar da hankalinsa ya dawo gare mu sai abin da muka ce mishi." Wani dariya boka ya sake yi sannan ya ce, "Duk wannan mai sauƙi ne idan har za a bi ka'idodin aikin. To boka, ina sauraron ka." Wani kullin magani ya ɗauka ya bata sannan ya ce, "Wannan shine wanda za a zuba masa akan abinci, amma sharaɗinsa shine idan har ba su ci abincin ba ya kai minti 10, to fa abin kanku zai dawo." Murmushi ta yi sannan ta ce, "Ai duk wannan mai sauƙi ne boka."
Wani kullin magani ya sake miƙa mata, sannan ya ce, "Wannan shine na mahaifiyarsu, ki tabbatar da kin sa musu ta ƙofar da za su wuce, amma idan kika bari aka ganki, ke da hankalinki har abada, don abin kanki zai dawo." Cikin Hajiya Saratu ne ya murɗa ya kirin wani ƙara ƙu, sannan ta ce cikin rawar murya, "To boka, na amince insha Allahu." Katse ta yi da cewa, "Ke, ba a kira mana Allah a nan domin ba abin da ya ce mu yi muke yi ba." "To boka, tuba nake, ba wanda zai ganni bare kuma ya dawo kaina." "To ki ajiye mana kuɗin mu ki tafi." Haka ta ciro kuɗi masu yawa sannan ta ajiye mishi, ta kama hanyar tafiya gida. Direct gidan Nawab ta tafi. Da yake yau Saturday ne, Nawab baya fita office, suna gida suna ta soyayya da shi da amaryarsa a ɗaki. Tana shiga direct ɗakin Rahama ta shiga. A kwance ta same ta tana bacci, a bakin gado ta zauna sannan ta fara tashinta. Tana tashi ganin mahaifiyarta ne yasa ta furta cewa, "Momi, ke ce kika zo?" "Eh, ni ce na zo, domin wannan babban aiki ne, bana son wasa a cikinsa." "Momi, kin je wajen boka ne?" "Eh, yanzu ma haka daga wajensa nake, ki tashi ne yi maki bayani." Tana ƙarasa magana tana ciro maganganuwa. Tana nuna mata sannan ta ce, "Kin ga wannan babban aiki ne, idan har ba mu bi ka'idodinsa ba to fa abin kanmu zai dawo." "What? Momi, wallahi ni kan bana so, na haƙura idan har zai koma kaina." Daka mata tsawa ta yi sannan ta ce, "Ke baki da hankali ne ko kina tunanin zan yi asaran kuɗin da na kashe ne? To tun wuri ki canza tunani." Kallon mahaifiyar ta ta yi sannan ta ce, "Momi, idan har fa abin bai same su ba kanmu zai koma kika ce fa?" "Eh, amma ki mana fatan nasara mana, yanzu idan aikin yayi kyau ai mu ne da jin daɗin duniyan nan." Murmushi Rahama ta yi sannan ta ce, "Gaskiya ne kuma momi, yanzu fa dukiyarsa za ta dawo hannunmu." Kware ku yar albarka, ki karɓi magungunan nan na yi miki bayani." Haka Rahama ta karɓa, Hajiya Saratu ta yi mata bayanin da yadda za ta yi da maganin. Rahama ko murna ta yi sosai, gani take kamar aikin ma yayi. Hajiya Saratu ta ce, "Ni suna ina ne? Dan na san yau yana gida baya fita." "Suna cikin ɗaki momi, kin gan shi nan kamar maye, kullum suna tare da ita." Ko ma menene, ai ƙarshen su ya zo. To ni zan wuce gidan nasu. To momi, sai kin ji ni ta waya." Haka Rahama ta ce, "To momi, na gode sosai, na ji daɗin samun ki a uwa." Hakan nan ta kama hanya ta fita, ta kama hanya tafiya gidan Hajiya Fatima. Ta ɗakin wundon Nawaf ya ganta, ya ga fitan Hajiya Saratu, mamaki ne ya kama shi, ya ce, "Yaushe kuma ta zo?" Amma ina, ba amsa. Safina ce ta ce, "Sweetheart, ka tashi mu je kicin mu ɗaura abinci don lokaci ya ƙure." Miƙewa ya da sauri ya ce, "Sorry baby na, na barki da yunwa ko?" "No sweetheart, mu je kawai mu ɗora." Haka suka fita suka kama hanyar shiga kicin, suka kama aiki tare. Nan da nan suka kammala breakfast ɗinsu, dankali da kwai suka soya, sai ruwan shayi akan dining suka zo suka jera, sannan suka koma ɗaki za su yi wanka. Suna shiga, Rahama ta fito da wannan ƙullin maganin ta zuba akan abincin, ta koma gefe tana dariya. Suna shiga ɗaki, Safina wani zazzaɓi ne yake son kama ta. Daman tun suna yin girkin ta fara jin wannan zazzaɓin. Kankace meye, sai ga jikinta ya ɗau ɗumi sosai, ta fara amai. Hankalin Nawab ba ƙaramin tashi yayi ba, da sauri ya ɗauki wayarsa ya kira Dr. Sabir. Yana ɗauka ya ce da shi, "Ga mu nan zuwa asibiti, Safina ne babu lafiya." Bai jira abin da zai ce mashi ba ya kashe wayarsa. Hijabin ta ya ɗauka ya saka mata, sannan ya ɗauke ta zuwa mota. Da sauri da sauri mai gadi ya buɗe musu gate, sannan suka fita. Ba su tsaya a ko ina ba sai asibiti. Suna zuwa aka tare su, aka ɗauke ta aka shiga da ita emergency domin ta galabaita. Hajiya Saratu kuwa tana zuwa gidan Hajiya Fatima, a falo bata ga kowa ba, hakan ne yasa ta cewa suna barci, suna bacci. Nan da nan ta je ƙofar ɗakin Hajiya Fatima ta fara barbaɗa wannan maganin, ta dawo ƙofar ɗakin Hindu shi ma ta barbaɗa. Har za ta fita sai ta ga abinci akan dining, da sauri ta ƙarasa ta buɗe abincin, shi ma ta zuba wannan maganin. Ashe duk wannan abin da Hajiya Saratu take yi a idan Hindu da Alhaji da kuma Hajiya Fatima. Yadda abin ya kasance, Hindu ne ta gama breakfast, ta zo ta shirya akan dining, ta shiga ɗakinta. Fitowar da za ta yi shine ta ga Hajiya Saratu tana barbaɗawa mahaifiyarta magani a ƙofar ɗaki. Shine Hindu ta kira mahaifiyarta ta a waya ta sanar da ita, su ma suka leko suna ganin ta. Kowa mamaki yake yi, me Hajiya Saratu take nufi ta zo gidansa har da barbaɗa musu magani. Da sauri Hajiya Saratu ta fita ta bar gidan tana murna sosai don ita burinta ya cika. Hindi ce.
Ce ta kira mai gadi ta ce ya zo ya share musu wajen ya goge. Aiko nan da nan mai gadi ya zo ya share wajen ya goge, sannan suka fito. Hindi ce ta ce a mahaifiyarta, wato Umma, wannan mata ta zo har gida ne ta kashe mu ko? To gaskiya ba za mu yadda ba, kawai mu faɗa wa 'yan sanda su zo su tafi da ita, don gaskiya idan har aka bata abin da za ta yi gaba sai ya fi wannan. Hajiya Fatima ta yi tagumi tana zaune, sannan ta ce, gaskiya ko ni ma abin ya ban mamaki, amma mu barta da Allah, duk abin da ta yi zai koma kanta insha Allahu, tun a duniya za ta gani. Alhaji kan tsabar bacin rai ya kasa yin magana. Wayar Hindi ne ta fara ringi, ganin namban Nawaf ne ya sata da sauri ta ɗauka ta ce, "Hello yaya." Da sauri ya ce mata, "Ki zo asibiti ki same mu." A tsorace ta ce, "Yaya, lafiya? Waye babu lafiya?" "Saboda ce bata da lafiya, ki zo yanzu." Yana gama faɗin haka ya kashe wayarsa. Hajiya ta ce, "Lafiya kuwa? Me ya faru?" "Wai Safina ce bata da lafiya, suna asibiti, bari na je na same su." Haka ta kira direbanta suka kama hanyar tafiya asibitin. Hajiya Saratu da ta koma gida ta kira Rahama a waya ta ce, "Ke kin zuba musu maganin ne?" "Eh momu, na zuba musu, amma har yanzu ba su fito sun ci ba." Miƙewa Hajiya Saratu ta yi sannan ta ce, "Tun yaushe kika zuba musu?" "Eh momu, ina ganin zai kai minti 30." Da ƙarfi Hajiya Saratu ta furta, "Na shiga aku, ki je ki same su ki ce su fito su zo su karya." "Saboda mimomi, naga duk lokacin da suka ga dama suke fitowa suke ci. Ke don ubanki ki je, idan har abin ya kai minti 10 fa kanki zai dawo. Ki maza maza ki je ɗakin su ki ce su zo su karya." "To momi, na shiga aku, me yasa tun jiya baki faɗa ba momi sai yanzu? Wallahi idan har abin nan ya koma kaina wallahi ba zan yadda ba." Tana gama faɗin haka ta fita zuwa ɗakin Safana. Da ta je ɗakin Safana ta buɗe ta shiga, ta sallama ta shiga, amma ina bata ga kowa ba. Ta buɗe ko ina bata ga kowa ba, hakan ne yasa ta fito waje. Da ta fito daga falon, ganin bata ga motarsa bane ya ƙara tayar mata da hankali. Wajen mai gadi ta ƙarasa, sannan ta je take tambayansa, ce mata yayi ai amarya ce bata da lafiya, sun tafi asibiti. Hannu ta ɗora aka tana ihu tana cewa, "Na shiga aku." Mai gadi ne ya ce da ita, "Lafiya kuwa kike kuka?" Kallonsa ta yi sannan ta ce, "Ina ruwanka da ni, munafiki dan shishigin tsiya kawai." Wai da ta ɗauka ta kira mominta a waya tana faɗa mata duk halin da ake ciki, cewa ta yi, "Na shiga aku ne Hajiya Saratu, wannan wace irin masifa ce?" Fashewa da kuka Rahama ta yi tana cewa, "Wallahi mamu bana son wani abu ya same ni, gaskiya ke wani abu akan wannan abun, ki je wajen boka ki masa bayani yayi wani abu." Hajiya Saratu ta ce, "Ke na fi ki tashin hankali, na fi ki tashin hankali, na fi ki tashin hankali, dan ni nayi nasara ma ba wanda ya gani da naje na barbada masu wannan maganin." Haka suka yi sallama a tsakaninsu akan anjima za su yi waya. Sai Hindi suna zuwa asibiti suka samu Nawaf a tsaye yana jiran fitowar su Safana. Suna gaisawa Hindi ta ce da shi, "Yaya, me yake damunta ne?" Nan da nan ya faɗa mata abin da ya sani da kuma irin aikin da suka yi tare. Addu'a samun sauƙi suka yi mata. Hindu bata daɗe da zuwa ba aka fito da Safina, an ɗaura mata ruwa a hannunta, ɗaki aka wuce da ita, sannan su ma suka bi bayan su. Dr. Sabir ne ya ce da Nawab, "Abokina, gaskiya wannan bebin tana wahalar da mahaifiyarta." Kallonsa Nawab yayi ya ce, "Wallahi ko abokina, amma dai ina fatan babu matsala ko?" Ya ce, "Babu wata matsala. Dama rashin cin abinci ne ya jawo mata, da alamu dai baka kulawa da ita, kana bata abinci akan lokaci." Ya ce, "Ba haka bane abokina, ka san dai bana yi ne a gida, da daddare nake dawo mu ci tare." Ya ce, "To dai yanzu ka kula ka kiyaye, don mun iya ƙoƙarin mun shawo kan matsalan. Yanzu tana tashi ka bata abinci ta ci." Ya ce, "To na gode sosai abokina, Allah ya bar zumunci." Gaba ɗayansu suka amsa da amin sun amin. Nawab ne ya kalli Hindi sannan ya ce, "Sister, ki zauna a nan, zan je gida zan ɗauko musu breakfast ɗin da suka dafa." Kallon sa Hindi ta yi sannan ta ce, "Yaya, baka san abin da ya faru ba shi yasa kake so ka je ka ɗauko abincin da aka barbaɗe shi da magani ko?" Da mamaki Nawab ya kalli Hindu sannan ya ce, "Kamar ya? Ban gane ba, ki min bayani." Aiko nan da nan Hindu ta faɗa masa duk abin da ya faru. Nawab mamaki yayi sosai kuma ransa ya ɓaci, ba a taɓa faɗa masa abin da ya ɓata masa rai kamar wannan ba. Wani iska mai zafi ya hura a bakinsa sannan ya ce, "Waɗannan mutanen me suke nufi a kanmu ne suke son hallakawa? Ya zama dole mu yi maganin su, mu gyara musu zama." Hindu ta ce, "A'a yaya, Umma ta ce mu bar su, mu bar su, duk abin da suka yi mana zai koma kansu insha Allahu." Jijjiga kai Nawab yayi yace, "Ke dai kawai ki bari Safina ta samu lafiya, wallahi ba zan bar su ba sai nayi maganin su. Yanzu bari na je restaurant na so muku abinci, in ya so sai mu karasa magana."
Ta ce, "To yaya, sai ka dawo." Haka ya juya ya tafi, zuciyarsa tana ta faman tafarfasa. Rahama kuwa tana tsaye a falo, ta kasa zaune ta kasa tsaye. Ƙarar wayar ta ne yasa ta ƙarasa wajen wayar da sauri, tana ɗauka ta ce, "Hello." Hajiya Saratu ta ce, "Kina lafiya ko? Dan da na je wajen boka ya ce ba zai iya komai a kai ba." Rahama ta ce, "Lafiya ta dai yanzu, momi." Ya ce to. Hajiya Saratu ta ce, "To ina tunanin babu abin da zai faru tunda har yanzu ba abin da ya faru." Rahama ta ce, "Momi, gaskiya ni kan a tsorace nake sosai tunda har yanzu ba su zo sun ɗauki abincin ba." Hajiya Saratu ta ce, "Ke dai kawai yanzu ki ta kanki." Ta ce, "To momi." Ta kashe wayarta. Don ita yanzu ta fara jin haushin mahaifiyarta ta. Zama Rahama ta yi a falo ta yi tagumi, tana tunanin yanzu meye zai faru da ita. Misalin ƙarfe 1 Safana ta tashi daga barci. Alhamdulillah, ta ji sauƙi sosai don yanzu ba ta jin komai sai dai yunwa. Tana tashi ta ce, "Yaya Nawab, ni fa yunwa nake ji." Da sauri ya karasa wajen ta yace, "To ki tashi mu je ki wanke bakinki." Haka ta miƙe suka shiga banɗaki suka yi komai tare sannan suka fito. Hindu tana zaune tana kallon su don ita sha'awa ma suke bata. Ita ma a zuciyarta addu'a take yi, take cewa Allah ya bata wanda zai kula da ita kaman haka. Sai da suka dawo, Nawab ya zauna sannan ya fara bata abinci, sai da ta ci ta ƙoshi sannan ya ƙyale ta. Haka suka yi na asibiti sai bayan isha sannan aka sallame su. Sai da suka tsaya a gidan su Nawab ɗin sannan suka ajiye Hindu, suka gaisa da mahaifiyarsa sannan suka kama hanyar tafiya gida. Nawab bai yi bayani a mahaifiyarsa ba akan abin da ya faru saboda baya so faɗa a gaban Safana kar hankalinta ya tashi. Sai da suka wuce restaurant suka so wani abincin sannan suka wuce gida. Da suka koma gida sai da suka yi wanka suka yi tsaf sannan suka zo suka zauna suka fara cin abinci suna hira. Bayan sun gama cin abincin ne Hamma Safina ta yi sannan ta ce, "Yaya Nawaf, ni fa bacci nake ji wallahi." Nawaf ya ce, "Ki zo in saki bacci." Haka ta zo ta kwanta a jikinsa yana shafa jikinta, haka har ta samu ta yi bacci. Rahama kuwa yini suka yi suna waya da mahaifiyarta, duk bayan minti kaɗan sai sun yi waya har wajen mangariba. He dab da mangariba Rahama ta fara jin jikinta yana mata ƙaiƙayi, tana sosawa sai gashi wasu ƙuraje sun fara fitowa a jikinta. Kankace miye sai gashi jikinta duk ya kumbura, fuskarta ta kumbura, fatarta ta yi ja. Kankace me sai gashi ta canja, ta zama wata halitta daban. Saboda tana bacci a jikin Nawab, Nawab ya zara jikinsa ya miƙe ya kama hanyar tafiya ɗakin Rahama. A zuciyarsa kuwa cewa yake, yau ɗin sai na yi mata mungun duka na kore ta gidansu. Yana shiga ɗakin nata ya ga wutar ɗakin a kashe, haka ya ƙarasa wajen wutan yana kunnawa, juyo wanda zai ya ga wani ƙaton abu a ƙasa, da gudu ya fita da gudu yana tambayan kansa da kansa a falo yana ta faman haki, me a ɗakin Rahama kuma, ita kuma Rahama tana ina? Ya tambayi kansa da kansa amma ina, babu amsa. Hakan ne ya sa shi yanke shawaran komawa ɗakin. Yana zuwa yana mata magana amma ta kasa magana sai ƙugi take yi. Motsowa ya yi kusa da ita sannan ya ce, "Ke dan Allah daga ina kike? Wa ya kawo ki cikin gidan nan?" Hannu ta ɗaga masa, ganin lallan da ke hannunta ne ya sa shi gane, ganin lallan da ke hannunta ne da kuma hijabin da ke jikinta da kalan kayan da ke jikinta shine ya tabbatar masa da cewa Rahama ce. Da sauri ya miƙe yana cewa, "Rahama, ke ce kika dawo wannan abun?" Aiko da gudu ya koma falo. Wayarsa ya ɗauka ya kira mahaifiyarsa yana faɗa mata abin da ya gani. Ita ma ba ƙaramin mamaki ta yi ba, cewa ta yi, "Ga ta nan zuwa." Tana faɗan haka ta hau mota ta taho, bata tsaya a ko'ina ba sai gidan Nawab ɗin. Hajiya Fatima tana ƙarasowa suka wuce ɗakin, su ma gaba ɗaya sun tsorata da suka ga halittar da ta koma. Sannan suka ce, "Yanzu abin da nake so da kai, ka kira mahaifiyarta ka faɗa mata." Nawab yana ta kiran mahaifiyarta bata ɗauka ba, hakan ne yasa ya ɗauki namban mahaifinta ya kira, yana kira ya ɗauka da shi ya ce, "Hello Abba, na wuni, an wuni lafiya?" Suka gaisa cikin mutunta juna sannan ya ce, "Rahama ce ba ta da lafiya." Ya ce, "Me ya same ta?" Ya ce, "A Abba, sai kun zo kun gani." Yana gama faɗin haka ya kashe wayarsa. Miƙewa Alhaji ya yi ya shiga ɗakin Hajiya Saratu. Yana shiga ɗakin Hajiya Saratu mamaki ne ya kama shi yadda ya ganta santir duk ta bi ta birkita ɗakin nata tana ihu ita kaɗai. "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un" shine kalmar da Alhaji yake faɗa a bakinsa. Sannan ya ce, "Saratu, lafiya kuwa? Ko dai aljanu ne suka shafe ki?" Yanke magana tasa yayi ganin ta tunkaro shi da wani katon ƙarfe wanda shi kansa bai san inda ta same shi ba. "Ke Saratu, baki da hankali ne? Me yake damun ki?" Dariya ta sannan ta ce, "Hankali? Ai bani da hankali. Hankali? Ai.
Ai bani da hankali. Sai faman tikarwa take a tsakiyar ɗakin tana tsalle. Ganin abin da gaske ne yasa Alhaji ya rufe ɗakin ya kulle da ki, sannan ya ɗauki wayarsa ya kira Nawaf. Nawaf yana ɗaukan wayan ya ce, "Assalamu alaikum, Abba." Shiru Alhaji ya yi dan bai san me zai ce masa ba. Nawaf ne ya ce, "Abba, lafiya dai kai shiru?" Ajiyar zuciya ya sannan ya ce, "Nawaf, ba zan samu damar zuwa ba domin mu ma nan babu lafiya." "Subhanallahi, wai babu lafiya, Abba?" "Hajiya Saratu ce, yanzu ma haka ta haukace." "Hauka fa kace, Abba?" "Kwarai kuwa, domin yanzu haka ma ko kaya babu a jikinta." Nawaf yana jin haka ya kashe wayarsa, sannan ya ce da mahaifiyarsa, "Umma, mu tafi mu bar wannan yarinyar nan a gunnan." Hajiya Fatima ta ce, Saboda me za mu tafi mu barta bayan kana ganin halin da take ciki?" "Umma, da alamu abin da suka yi mana ne ya koma kansu. Yanzu mahaifinta yake shaida min cewa ita ma mahaifiyarta ta haukace." "Hauka fa kace, Nawaf?" "Eh umma, yanzu abbanta yake shaida min." Hindu ta ce, "Umma, wato abin da suka yi mana ne ya koma kansu, da yanzu mu ne a cikin wannan haukar kuma da abin da Rahaman nan ta koma." Hawaye ne ya ringa zuba a idan Hajiya Fatima, sannan ta ce da Nawab, "Mu je gidan Hajiya Saratu mu duba ta." Hindu ta ce, "Haba umma, saboda me za mu tafi mu duba ta bayan duk abin da suka yi su suka jawo kansu? Da fa yanzu mu ne a cikin wannan masifar." Kallon ta umman nata ta yi, sannan ta ce, "Ai duk abin da suka yi mana ai ba za mu biye musu ba, mu saka musu da alkhairi shine tsakaninmu da su." Hindu bata so hakan ba, haka suka fito falo da niyyar tafiya gidan. Hajiya Fatima ta ce, "Wai ni ina Safana ne? Na ga tun ɗazu ban ganta ba, ko dai jikin ne?" Nawab ne ya ce, "A'a amma ba jikin ba ne, bacci take yi, ko a taso ta ne?" Ta ce, "A'a, ka barta dan tana buƙatar hutu sosai." Haka suka shiga mota suka kama hanyar tafiya gidan Hajiya Saratu. Mahaifin Rahama yana tsaye ya rasa me yake masa daɗi, sai ya jiyo Hajiya Saratu tana ta faman buge-buge da faman fashe-fashen ɗakin nata. Abin hakan ne yasa Hanifa fitowa da gudu daga ɗakinta. Ganin mahaifin nata ne a tsaye yasa ta cewa, "Daddy, lafiya na ji ɗakin momu ana ta faman fashe-fashe?" Ta tambaye shi. Shiru daɗin nata yayi, sannan ya ce, "Hanifa, sai dai kiwa mahaifiyarki addu'ar samun sauƙi domin ta haukace." A razana Hanifa ta ce, "Hauka fa kace, Daddy?" "Eh Hanifa." Jin fashewar wani kwalba ne yasa su karasawa bakin ƙofar ɗakin. Hanifa ta ce, "Daddy, kar ka buɗe mata, aje ayi wa malamai magana, ina jin aljanu ne su zo su yi mata roƙiya." Mahaifin nata ya ce, "To amma dai kina jin kata ji wa kanta ciwo, kina jin kwalabe take fasawa ko?" Ki ya saka ya buɗe ɗakin, yana saka kanshi ta jefo shi da wani kwalban turare. Nan da nan turare ya wanke masa fuskarsa da jikinsa. Da gudu ta fito za ta fita, sai ga su Nawab sun shigo. Da hanzari Nawab ya riƙe ta, sannan shi ma mahaifin su Rahaman ya zo, suka riƙe ta, suka kama ta, suka sa ta a ɗaki suka rufe ta. Mahaifin Rahaman ne yake cewa, Wannan wace irin masifa ce a ce dare ɗaya mutum ya haukace, kuma haukan ma ba mai sauƙi ba? To Allah ya shiga mana al'amarin nan." Hajiya Fatima ita ma hawaye take yi, hawaye take yi, tana tunanin yanzu fa da ita ce a cikin wannan masifar. Hanifa ce tana ta faman kuka, ta ce, "Daddy, duk wannan masifar da ka ga momu ta shiga, to ita ta jawo kanta. Ita ma Antar Rahama Allah dai ya rufa mata asiri don komai tare suke yi." Sai kuma ta ci gaba da kukanta. Cikin rashin fahimtar maganar tata, mahaifin nata ya ce, "Kamar ya ita ta jawo kanta? Hanifa, ki yi min bayani yadda zan gane." Goge hawayenta ta yi, sannan ta ce, "Daddy, jiya momu ta je wajen boka ta karɓo magani akan za a zuba wa Nawab da Safana akan abinci su ci su mutu, sannan za a zuba wa Hajiya Fatima da Hindu su kuma su haukace. Sharaɗan da aka ba su shine kar wanda ya gansu. To ina tunanin Daddy wani ya gansu." Hindu tana gefe ta ce, "Tabbas Hajiya Saratu a gabana ta je gidanmu take zuba wa mahaifiyarmu magani a ƙofar ɗaki. Ni kuma da na gani na kira umman a waya nake sanar da ita, su ma suka leƙo suke ganinta." Zuciyar mahaifin nasu ne nan da nan zuciyar mahaifin nasu ya fara bugawa, idanunsa suka kada, suka yi ja, jikinsa ya fara rawa. Sannan ya ce, "Daman Hajiya Saratu, ke ce kika jefa kanki cikin wannan masifar, to zamanki a gidan nan ya ƙare." Yana gama faɗin haka ya tunkari ƙofar ɗakin da niyyar buɗewa. Nawab ne ya ce da shi, "Abba, ka yi haƙuri, kar ka buɗe ta saboda ita bata san halin da take ciki ba, ka bar ta a gidan nan." Kallansa Nawab ya yi, sannan ya ce, "Haba Nawab, ya za a yi na zauna da wannan matar a cikin gidan nan, matar da take bin bokaye? Ni a rayuwata na tsani mutumin da yake bin bokaye da shirka. Wallahi Hajiya Saratu, na tsane ki, sannan na sake ki saki uku don kar ki warke ki dawo gidana."
Kuka Hanifa ta fara yi tana cewa, "Haba Daddy, ya za a yi kai mana haka, ka kori mu a gidan nan? Mu za mu zauna da ita ko Allah Ubangiji zai shirye ta, amma bai kamata ka yanke hukunci ba." Hajiya Fatima ta ce, "Haba Alhaji, idan rai ya ɓaci ai bai kamata ka yanke hukunci ba, ai komai a hankali zai daidai insha Allahu." Alhaji kin kula ta yayi, ya juyo wajen Nawab ya ce, "Nawab, dan Allah ka saki wannan yarinyar ta bar ma gidanka, idan ta bar ma gidanka, cikin da ke jikinta kuma idan Allah ya sauke ta lafiya sai a dawo maka da ɗanka ko ƴarka." Kallonsa Nawab ya yi sannan ya ce, "Abba, ka gafarce ni, ai ba cikina ba ne, ban san da cikin ba, da shi ta zo gidana, yanzu ma haka cikin ya kai wata 5 ko 6." Kafin ya ƙarasa maganar ya suka ga Alhaji ya faɗi ƙasa. Da sauri suka durƙusa kansa suna yi masa magana, amma ina, ya kasa, ya dafa zuciyarsa da hannayensa sai faman numfarfashi yake yi sama-sama. Hajiya Fatima ta ce, "Nawab, ka kira mai gadi don Allah a sashi a mota mu tafi da shi asibiti." Haka kuwa aka yi, aka kira mai gadi, mai gadi suka kama shi suka sashi a mota suka kama hanyar tafiya asibiti. Tun kafin su ƙarasa rai yayi halinsa. Ya ƙarasa da kalmar shahada. Ya ƙarasa da kalmar shahada, daga nan kuma ba su ƙara jin motsinsa ba, suka juyo da mota suka dawo gida. Hanifa wacce aka barta a gida tana jin shigowarsa ta je wajen, amma ina, sai gawan mahaifinta ta gani. Nan da nan ita ma ta faɗi ƙasa sumammiya, ruwa aka yayyafa mata sannan ta farka. Cewa take yi, "Daddy, dan Allah kar ka mata ka banni, idan ka tafi bani da kowa, su momu sun haukace, kai kuma gashi yanzu zaka tafi ka banni, Daddy, dan Allah ka tashi." Sai kuma ta ci gaba da kukanta. Hindu ce ta zo kusa da ita ta durƙusa sannan ta ce, "Hanifa, ki yi haƙuri, duk mai rai mamaci ne, yanzu daddynki babu abin da yake buƙata a wajenki sai dai addu'a, saboda haka ki yi haƙuri, ki shiru, ki ci gaba da yi masa addu'a. Ba ta yi mata magana ba amma ta rage kukan. Nawab kuwa ya ɗauki wayarsa ya kira 'yan uwa da abokanan arziki, duk aka zo aka cika gidan tun dare. Sai da aka yi masa komai, aka shirya shi, aka yi masa wanka, sannan Nawab ya koma gida akan gobe ƙarfe 7 za a yi jana'izarsa. Yana komawa gida ya shiga gida, Safna ta kalle shi ta ce, "Daga ina kuma kake? Daga ina kake har ka kai ƙarfe 11 baka dawo ba?" Ya ce, "Ina gidan Sarhama." "Gidan Sarhama kuwa? Gidan Sarhama kuwa? Me ya faru da gidan Sarhama?" Nan da nan ya bata labarin abin da ya faru da kuma abin da Rahama ya same ta. Tausayi ne ya kama Safina sannan ta ce, "Dan Allah mu je na duba Anti Rahama." Ya ce, "To mu je." Shi ko Nawab mamakin Safina yake da kuma kiran kyawawan halinta. Haka suka kama hanyar tafiya ɗakin Rahama. Suna shiga suka same ta a kwance inda suka barta, haka suka zo suka same ta tana hawaye. Safina kuwa ita ma ta ji tausayin Rahama sosai don ita ma hawaye take yi. Nawab ne ya ce mata, "Rahama, kin ga duniya ko? Kin ga irin masifar da kika jefa kanki kuma? Kin ga irin masifar da kika jefa kanki, sannan kuma mahaifiyarki ta haukace ta sanadiyar haka Allah ya yi wa mahaifinki rasuwa saboda bugun zuciya, saboda labarin abin da ya ji kun aikata." Yana gama faɗin haka ya kama hannun Safina suka juya suka fita daga ɗakin. Kuka Rahama take yi sosai kamar ranta zai fita. Haka washe gari aka kai Alhaji makwancinsa. Duniya kenan. Alhaji kamar ba a zo duniya ba. Yan uwa, mu gyara zuciyoyinmu, kar mu abin son zuciya, domin duniyan nan ba matabbata bace. Idan kai ne yau to gobe ba kai ba ne. Don haka mu gyara sallolinmu, mu yawaita addu'a domin samun rahaman Allah. Haka aka zauna har aka yi 7 sannan aka watse. Duk wannan kwanakin da aka yi Hajiya Saratu tana kulle, idan aka buɗe ta kuwa a ranar 'yan zaman makoki sun tarwatse saboda direct waje take fita. Idan aka kamo ta aka dawo da ita ɗaki aka saka mata kaya, haka za ta cire kayan jikinta. Rahama kuwa tana kulle tana ɗaki don ko magana ba ta iya yi, in tana son abu ma ba za ta iya masaltawa ba. Haka rayuwar Rahama da Hajiya Saratu ta kasance. Ko da 'yan uwan Hajiya Saratu suka ji abin da ta aikata, su ma cewa suka ba za su iya zama da ita ba. Haka suka tarwatse suka barta daga ita sai Hanifa. Allah sarki Hanifa, ta rasa me yake mata daɗi, gashi ita ba za ta iya zuwa wajen mahaifiyarta ita kaɗai ba domin duka take sosai. Wata rana Hanifa ta kai wa mahaifiyarta abinci, tana buɗe ɗakin mahaifiyarta ta fito da gudu. ‘Yan uwa suka gagara kama ta, haka ta fita da gudu, bata tsaya a ko'ina ba sai wajen boka. A nan ta je ta samu waje ta zauna tana rayuwar haukanta wajen bokan. Bayan wata 4 Rahama tana kwance babu lafiya.
Nawab ne ya shigo ɗakin ya same ta a kwance, ganin halin da take ciki ne yasa ya ɗauki wayarsa ya kira mahaifiyarsa. Tana ɗauka ta ce ita ma ga ta nan zuwa, bata daɗe ba sai gashi ta zo, ta ɗauke ta suka kai ta asibiti. Suna zuwa asibitin likitoci suka karɓe ta, da ƙyar suka karɓe ta, aka shiga da ita ɗakin 'yan haihuwa. Wani likita ne ya fito yake ce da Nawab, wannan yarinya ba za ta iya haihuwa ba sai dai a yi mata tiyata. Haka Nawab ya biya kuɗi aka shiga da ita ɗakin tiyata, aka yi mata tiyata, aka ciro wannan jaririn babu rai. Bayan an yi mata tiyatan ta ɗan fara samun baki, ta fara yin magana. Su Nawab da suka dawo sannan ta fara neman yafiyansu. Nan da nan ta fara ba su labarin duk abin da suka aikata da ita da mahaifiyarta. Nan da nan ta fara neman yafiyan Sabana da Nawab. Sabana ta yafe mata, amma Nawab cewa shi ba zai yafe mata ba saboda ta cutar da rayuwarsa, sai da aka roƙe shi sannan ya ce ya yafe mata, amma ce mata yayi, na yafe miki iya wanda na san zan iya yafe miki, amma tsakaninki da mahaliccinki ni ba zan iya yafe miki ba, saboda kin biya son zuciyarki, kin bar sallah har na tsawon kwanaki don burin ki ya cika. To yanzu me kika samu? Duk wannan masifar da kika shiga kaɗan ne daga ciki, don wannan ba komai bane. Haka Rahama ta kuka tana nadaman abin da ta aikata. Bayan sallan azahar Allah ya yi wa Rahama rasuwa. Haka aka ɗauke ta aka dawo da ita gida, aka yi mata sutura, aka kai ta makwancinta. Bayan wata ɗaya Safina ta haifi ‘yarta Santaleliya. Kar ku so ku ga murna a wajen Nawab da Hajiya Fatima da Hindu kamar za su mai da Safina ciki. Safina kuwa murna take sosai don ta ko'ina tana ganin gata. Ranar da aka yi suna, yarinya ta ci sunanta Hajiya Fatima, watan sunan mahaifiyar Nawab ɗin, kuma ana kiranta da sunan, ana kiranta, ana mata laƙabi da Samha. Yarinyar ta yi goshi sosai don ta samu kaya sosai. Haka rayuwar Nawab da Safina ya kasance cikin farin ciki da ƙaunar juna, hankalinsu a kwance, babu abin da yake damunsu, don yanzu sun manta da wata ma mai suna Rahama. Hajiya Saratu kuwa a wajen boka ta mutu, don ko sutura ba a yi mata ba, haka aka tura ta rami daga ita sai kayanta aka binne ta. Shi kuwa Nawaf ya sake samun matsayi a wajen aikinsa, kuɗi ne yake shigo masa ta ko'ina, hankalinsa kwance, ba shi da wata damuwa. To alhamdulillah, alhamdulillah, anan da kawo muku ƙarshen littafin mai suna Ba Cikina Bane. Ni ne naku Abu Mahmud. Darussan da ke cikinsa Allah ya sa mu je mu amfana, sharrin da ke cikinsa Allah ya sa kuma mu je mu gyara. To ni ne naku Abu Mahmud, garin Potiskum. Haza wa salam, ku huta lafiya, sai mun haɗa wani sabon littafin.